Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khalifna khairan minha. Ɗan uwa al'ummar musulmi, ‘ya'yan wannan ƙasa mai albarka Najeriya, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Damuwoyi suna ta faruwa a wannan ƙasa ta mai albarka nan da can. Wannan ƙasa mun samu jarrabawa. Ga kashe-kashe yana ta faruwa. Bari in buga misali da abin da ya faru kwanan nan a jihar Borno. Jiha ce ta musulunci, jiha ce a arewacin ƙasar nan, jiha ce ta matattarar makaranta Alƙur'ani masu haddar littafin Alƙur'ani mai girma. Abin baƙin ciki, a wannan yanki Allah ya jarrabe mu, muka samu jarrabawar samun 'yan Boko Haram, ana kashe mutane ba gaira ba dalili. Dubi abin da ya faru kwanan nan na yadda aka zo aka kashe mutane wajen mutum 110. Kowa in aka datse wuyan shi sai a ɗora mai wuyan shi a kan shi a kan ƙirjin shi. Duk wanda aka datsa kan shi sai a ɗora a kan ƙirjinsa. Manoma. Banda wannan, ba ina nufin na manta da abubuwan da ya faru a baya ba, kuma mun sani mai girma gwamnan jihar Borno, Farfeso Zulum, Allah ya ƙara mashi taimako da gudunmawa. Wannan bawan Allah yana iyakar ƙoƙarin shi ya ga ya sauke amanar nauyin shugabancin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora mashi. Banda wannan, dubi abin da ya faru kwanan nan a jihar Sokoto, inda aka zo aka kashe mutane sama da mutum 70. Banda wannan, dubi abin da ya faru bai fi sati 2 ba a jihar Zamfara, a garin Zurmi, inda aka je aka iske mutane ranar Juma'a a masallacin Juma'a suna sallar Juma'a, aka auka masu aka kashe mutanen da ba su kasa 20 ba, kuma aka kora wasu da sunan an tafi da su an yi garkuwa da su. Dubi abin da ya faru kwanan nan a hanyar Abuja, daga Kaduna zuwa Abuja. A yini ɗaya an yi fashi ya fi so a ƙirga. Ga abin da yake faruwa daga Zaria zuwa Kaduna ko daga Kaduna zuwa Zaria. Bare mi magana abin da yake faruwa a hanyar Birnin Gwari, wanda gaba ɗaya an kashe hanyar. To wai menene dalilin wa'innan abubuwa? Gashi Allah ya yi mana ni'ima, ni dai a tawa fahimta, wallahu alam, duk gatancin da ya kamata shugaban ƙasar Najeriya ya ma arewa da 'yan arewa ya yi mana. Chief of Army Staff ɗan arewa ne, Chief of Defense Staff ɗan arewa ne, NSA mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ɗan arewa ne, ministan shari'a ɗan arewa ne, minista na 'yan sanda ɗan arewa ne, Chief of Army Staff na ƙasa ɗan arewa, na abin da ya shafi sojojin sama ɗan arewa ne, ɓangaren immigration ɗan arewa ne, ɓangaren abin da ya shafi harkar custom ɗan arewa ne. Duk service chiefs ɗin nan wa'inda suke kula da harkar tsaro duk gaba ɗaya daga arewa suke. To wai wannan abun daga ina yake? Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, wallahi za mu jarrabe ku da wani abu na rashin tsaro a ƙasa, a samu tsoro, Ba tsaro a ƙasa, a samu naƙasin minal amwali, dukiya ta ta saraya tana abin nan tana salwata, a samu kashe-kashen rayuka, a samu ƙarancin abinci, a samu ainihin rashin 'ya'yan itatuwa, vegetable fruit. Za a rasa wa'innan abubuwa. Sai Allah ya ce to kai bushara ga masu haƙuri. Ya Allah, su wane ne waɗannan? Su ne waɗanda iza asabatun musibatun, idan wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce mu dama daga gurin Allah muke, kuma gurin Allah ɗin za mu koma. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama, wa'innan su ne suke samun salatoci daga gurin ubangijinsu kuma suke samun rahama. Wa ula'ika humul muhtadun, wa'innan su ne wa'inda yake shiryayyu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ya ku shugabanninmu na Najeriya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi dukan ku masu kiwo ne, kuma duk wani mai kiwo Allah zai tambaye shi abin da ya ba shi kiwo ranar tashin alkiyama. Fal Imamu ra'in, shugaban jama'a mai kiwo ne, fa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wallahi sai Allah ya tambaye shi abin da ya ba shi kiwo ranar tashin alkiyama. Haka shi ma namiji mai kiwo ne a gidan shi, Allah zai tambaye shi kiwon iyalinsa da 'ya'yansa. Ita ma matar mai gida mai kiwo ce, Allah zai tambaye ta abin da ya bata kiwo na gidan mijinta da karan kanta da dukiyar mijinta da 'ya'yansu, duk Allah zai tambaye ta. Shi ma yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa, kuma idan alkiyama ta tsayu Allah zai tambaye shi abin da ya ba shi kiwo. Manzon Allah ya ce wa kullukum ra'in, kai duk gaba ɗayan ku fa kowa mai kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowannen ku sai Allah ya tambaye shi abin da ya ba shi kiwo. Ya ku shugabanni, ya ku musulmi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lazawalid duniya ahwanu inda Allahi ala qatali muminin. Wallahi duniya ta gushe gaba ɗaya a rasa ta, ba wai Najeriya ba, duniyar gaba ɗaya, da Saudi Arabia, ƙasar Makka, Madina, Ingila, America, Japan, Germany, Kuwait, Iraq, Nigeria, Sudan, Burkina Faso, Ghana, Gini da duk ɓangarorin duniya, a rasa duniyar gaba ɗaya ba ta, wallahi ya fi alkhairi da a zo a kashe ran mumini guda ɗaya ba gaira ba dalili. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatali muminin, wanda duk yake taimakawa akan a kashe wani mumini, walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne kaɗai kurin, ya ati yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama, maktubun baina ainihi, an rubuta a gaba ga goshin shi cewa wannan mutumin ayusun min rahmatillah, ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda duk gaba ɗayan mutanen duniya za su taru a kan ran mumini ɗaya su kashe shi ba dalili, to Allah ko ya yi alkawarin sai ya tattara su gaba ɗaya ya zuba su a wutar jahannama. Ina kuke ya ku masu wannan kashe-kashe? Don Allah, don girman Allah, wace fa'ida kuke samu da kashe ginin Allah ɗan adam? Wani fa'ida kuke samu idan kun kashe mutum, kun anshe mai kuɗi, ko kun yi garkuwa da mutum, kun ce ba za ku ba da shi ba sai an ba ku kuɗi kaza? Don Allah ba za ku yi la'akari ba da attajiran da suka gudana a baya? Yau ina Ƙaruna, yau ina Fir'auna, a nan kusa-kusa.
Ina shugabanninmu na Najeriya? Ina Janar Muhammadu Sani Abacha, ya koma zuwa ga Allah. Ina abin nan Umaru Musa 'Yar Aduwa, ya koma zuwa ga Allah. Ina Shehu Shagari, ya koma zuwa ga Allah. In a ɓangaren malamanmu ne, ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ina Sheikh Ismaila Idris, ina Sheikh Jafar Mahmud Adam, ina Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, ina Sheikh Abubakar Imam Ikara, ina Sheikh Usman Muhammad, ina Sheikh wane, ina Sheikh wane, ina Sheikh Jafar Mahmud Adam, ina Dr. Awal Adam Albani, ina suwane, ina suwane. In a ɓangaren shugabannin ƙungiya ne, ina manyan shugabanninmu? Ina Alhaji na Alhaji Azare, ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, ina Gado da Masu, ina Makaman Misau, ina su Bibi Faruku, ina sauransu? Don Allah, don girman Allah, ba za ku ji tsoron Allah ba? Dukiyar nan da kuke tarawa, yau in kun mutu za a kai ku kabari da ita ne. Ba za ku ji tsoron Allah ba ku bar ƙasar nan tamu ta zauna lafiya? Hanya, a tsare mutane a hanyoyi, a kame su a kashe. A bi mutane a gidajensu, a kame su a kashe. A bi mutane a bankuna, a auka masu a kashe su. A shiga masallaci a kashe mutane. A shiga kasuwa a kashe mutane. Wace irin musiba ce wannan? Ya za ku yi da zunubin nan idan kun tashi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Yau matubular sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. A ranar da mutum bai da mai taimako, bai da wani ƙarfi, za ka je gaban Allah da AK-49 ne? Za ka je gaban Allah da AK-47 ne? Za ka je gaban Allah da double barrel ne? Me za ka yi idan ka tashi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Me za ka gaya ma Allah? Don Allah, don girman Allah, wa'inda suke wannan ɗabi'u, don Allah, don girman Allah, ku bar wa'innan ɗabi'u, ku bar ƙasar nan tamu don Allah, don girman Allah, ta zauna lafiya.